Shi yasa manzo Allah so yake wa'annan Ahlul kitabi din su yadda da shi, su yadda da musulunci, da wannan zai yi tasiri wajen musuluntar mutane da yawa, musamman mushrikan Larabawa da suka ki musulunta. To sai Allah ta'ala ya bayyana masa cewa wa'annan Yahudawan da yake gani da wa'annan Nasaran da yake gani mutane ne kangararru, barka ba zai taɓa yiwuwa ba su yadda da kai. Duk yanda ka kai makura wajen lallashin zuciyansu, to ba za su taɓa yadda da kai ba. Manzo Allah yana lallashin, ba ƙaunar su yake yi ba, amma yana yin abubuwa na lallashin zukatansu dan su yadda su karɓi musuluncinsa. To Allah ya ta'ala ya bayyana masa cewa fa innahum lan yardu anka hatta tattabi'a millatahum, su ba za su taɓa yadda da kai ba har sai idan ka bi addininsu. Shi yasa a farko farkon hijiran manzon Allah da ya hijira ya koma Madina, ya yi ta yin abubuwa da zai yi muwafaka da Ahlul kitabi cikin abin da shari'a ba ta hana shi ba. Ya yi ta yin wani abubuwa da zai dace da su. Ya ga suna azumin Ashura, ya tambaye su ya ce, me yasa kuke wannan azumi? Ce, a muna yin azumin ne saboda a ran nan ne aka hallaka maƙiyinmu Fir'auna, aka kuma tseratar da kakanninmu, shi yasa muke yin azumi don godiya ga wannan ni'ima da Allah ya mana. To sai manzo Allah ya ce musu, nahanu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta game da Annabi Musa fiye da ku. Sai ya umarci sahabbai su riƙa yin wannan azumin. Da sauran abubuwa da yawa aka umarce shi ya kalli alƙibla, duka dan a janyo hankalinsu. To manzo Allah ya yi ta yin abubuwa dan ya wato lallashi zukatan wa'ina Ahlul kitabi din dan su musulunta. Amma daga baya da aka tabbatar masa da cewa wa'annan fa ba za su taɓa musulunta ba, to sai manzo Allah ya dawo kuma yana umarni cewa a saba wa ahlul kitab a cikin komai, a saba musu, hatta azumin Ashura din da yake yi. Daga baya sai ya ce to za mu yi Tasu'a don mu saba musu, shekara mai zuwa za mu yi Tasu'a, wanda Allah bai kaddari rayuwarsa ta kai wannan shekaran ba. Shi yasa ake son mu riƙa yin azumin Tasu'a da Ashura don mu saba musu. A hadisai kuma daban-daban ya yi ta umurtar mu cewa mu saba ma Yahudawa, ya ce mu cika gemu don mu saba musu, da sauran abubuwa da yawa wanda muka sani. Har Ibn Taymiyya ya littafi akan wannan, Iqtida'u Siratul Mustaqim fi Mukhalafati Ashabil Jahim, wato bin tafarki madaidaici a cikin sabawa mutanen jahima da su ne Ahlul kitabi da sauran kafirai. To laɗin nan da ta zo aka ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, wannan laɗin da ta zo, ta zo ne littaukid, wato ba la bace mustaqilla, domin idan aka shafe ta a cikin siyakin aka ce walan tarda ankal yahudu wan nasara, maganan za ta miƙe ba tare da tangarɗa ba. Amma sai aka ƙara wannan laɗin aka ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, suka ce zidat littaukid, wannan laɗin an ƙara ta don a ƙarfafa zancen, domin kada wani ya yi tsammanin cewa abin da ake nufi su gaba ɗayansu ne za su haɗu. Allah yake ba da labari cewa ba za su haɗu su yadda da kai ba, tare da cewa abin da yake tabbatacce wanda yake sananne, kowace ta'ifa daga cikinsu, kowace wato ɓangare daga cikinsu mai zaman kansa ne, kowanne ɓangare daga cikinsu zaman kansa yake yi. Shi yasa wannan ba za su yadda da kai ba sai ka bi addinin su, wa'incan ma ba za su yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Wannan laɗin ta yi kamantacceniya da laɗin da ta zo cikin Suratul Fatiha, wadda Allah ta'ala ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin. A ce ghairul maghdubi alaihim waddallin duka tana miƙewa, amma sai aka sa waladdallin, wato aka ƙara wannan laɗin littaukid. Waka wannan laɗin da ta zo cikin Suratul Fatiha tana fa'idantar da abin da wannan laɗin take fa'idantarwa da Allah ya ce walan nasara, kuma ta zo domin ta yi nuni zuwa ga cewa ko da ka bi ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu, to ta biyun ba za ta yadda da kai ba. Da za ka bi addinin Kiristoci, Yahudawa ba za su ce to shikenan, tun da ka bar musulunci ka bi Yahudawa, ka bi Kirista ko kuma ka bi Nasara, mun yadda da kai. Haka kuma da za ka bi addinin Yahudu, Nasara ba za su ce mun yadda da kai ba tun da ka riga ka bi Yahudu, mun yadda da kai. A'a, ba wanda zai yadda da kai sai ka bi nashi addini. Yahudu ba za su yadda da kai ba ko da ka bi Nasaranci, sai ka yadda, sai ka bi nasu, sai ka bi manufofinsu. Su ma Nasara ba za su yadda da kai ba ko da ka bi Yahudu, sai ka dawo ka bi addininsu. Shi yasa aka ƙara wannan laɗin. Sannan aka zo hatta, aka zo da hatta, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta. Wannan hatta ɗin mun san cewa harful ghaya ne, sannan kuma harafi ne wanda yake mafi'ili mudari'i nasaba da kansa a wajen nahawun malaman ƙasar Kufa.
Hatta yana ma fi'li mudari'i nasaba, dace hatta tattabi'a, kaga fi'li mudari din ya zama mansubun. To a wajen malaman nahawun ƙasar Kufa suka ce hatta tana yawan mudari'i nasaba da kanta, ta zama kamar an lan izan kai kenan. Amma a wajen malaman nahawun ƙasar Basara suka ce a'a, hatta ba ta yi ma mudari'i fataha sai an kaddara an mudmara, dole sai an kaddara an a tsakaninsu. Kenan hatta tattabi'a sai zamo tattabi'a ɗin nan fi'il mudari ne mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta, dole akwai an tsakaninsu, ai hatta an tattabi'a millatahu. To amma an din sai an shafe ta wujuban, dole ne a share ta. Da haka fataha da tattabi'a ya samu ƙarshensa ba hatta bace ta bashi ita, wata an ce da take tsakanin shi fi'ilin da hatta din, amma mudmara ce, an ɓoye ta. To wannan kuma shine nahawun da muke karantawa. Allah ta'ala ya ce hatta tattabi'a millatahum, hatta ɗin nan tafidul ghaya, kenan gayar da Allah ya ce hatta tattabi'a millatahum, ba za su yadda da kai ba har sai ka bi, wannan shine gaya, har sai idan ka bi addininsu. Wannan kinaya ce wajen cirewa musulmai tsammani ko cirewa annabi tsammanin musuluntar wa'annan mutanen, cewa ba za su taɓa yadda ba sai ka bi addininsu. To so ake nuna wa manzo Allah kawai ka fidda rai, ka fidda rai, ba za su yi imani ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai idan raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Kaga so ake a fidda tsammani cewa wa'annan kafiran ba za su taɓa shiga aljanna ba. To su ma da aka ce hatta tattabi a millatahum, so ake ka cire, a cire tsammanin, a cire wa manzo Allah tsammanin musuluntar su, domin a yayin da ya kasance shi ba abin da zai yarda da su, ba abin da zai sa su yarda da manzon Allah sai ya bi addinin su. Kuma ya kasance shi manzon Allah sallama ba zai taɓa bin addinin su ba, wannan mustahil ne a wajen manzon Allah, ba zai taɓa bin addinin su ba. To ya kasance yardar su game da manzon Allah ita ma korarriya ce, tunda manzon Allah dai ba zai bi addinin su ba. To tunda ko su kuma ba za su taɓa yarda da shi ba sai ya bi addinin su, shi ko manzon Allah ba zai taɓa bin addinin su ba. To wannan ya nuna su ma ba za su taɓa musulunta ba kenan, ba za su taɓa musulunta ba. Sai kasance jumlar mai daraja wato mubalaga ce, kai makura ne wajen cire wa manzan Allah tsammanin musuluntarsu, sannan a faɗakar da shi cewa ba za su taɓa yarda da shi ba har sai idan ya yi abin da ransu yake so, abin da kuma ransu yake so ɗin shine ya bi addininsu. Kenan ayar kamar tana tsoratar da musulmai ne gaba ɗaya, a cikinta akwai wani abu na tsoratar da musulmai cewa su yi taka tsantsan da Yahudu da Nasara, domin Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da wani mutum ba su amince masa har sai idan ya bi addininsu. Kenan dukkan wanda zai ba su amana ya ga ai sun yadda da ni, ai kaza kaza kaza, to wannan kamar yana tafka babban kuskure. Tunda in kai musulmi ne to Allah yana baka labari, labari na gaskiya, wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labari irin na Allah, domin shi Allah shine ya san abin da zai faru yau ya faru gobe har ya zuwa tashin alkiyama. To Allah ya ba mu labarin cewa ba za su taba ba, shi yasa aka zo da lan linafil mustaqbal, na lan wadda take kore abin da zai faru nan gaba, ta nuna ba za su taba yarda da kai ba har sai idan ka bi addinin su. Wannan kenan. Allah a milla ɗin nan da aka ambace, aka ce hatta tattabi'a millatahum, wadda aka ambata, walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kalmar milla da larabci shine at-tariqatul masluka, at-tariqa al-masluka, wato hanya wadda mutum zai kutsa ya bi, hanyar da mutum zai bi ita ce milla. Amma sai aka mayar da ita isman lima shara'ahu Allahu li ibadihi ala lisani nabiyihi, sai aka mayar da milla ɗin nan ta zanto suna ne na abin da Allah ya shar'anta wa bayinsa akan harshen annabinsa domin su kai zuwa ga sa'adar su ta har abada. To sai ake kiransa milla, ake kiran addinin da Allah ya tsara wa bayinsa wanda za su bi domin dacewa da sa'ada ta har abada, ake kiransa da suna milla. Kuma wannan lafazi na milla ana itlaƙinsa hatta akan addinai karkatattu, a su ma ana ce musu milla. Kalmar milla ana itlaƙin ta hatta akan wata karkatacciyar hanya wadda mutum zai bi ta za ta jefa shi cikin hallaka. A Qur'ani ma Allah ya ambaci irin wannan lokacin da yake hakaito mana maganar Annabi Yusuf, lokacin da yake magana da mutanen da suke cikin kasu tare da shi, ya ce musu inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun.
Yace inni taraktu millata qaumin, ni na baro millata qaumin, addinin wa'insu mutane. Kaga sai kira shi da suna milla, millata, kuma Allah ne yake hakaito mana, kamar ya goyi bayan wannan maganar kenan. Ana iya kiran addinan wasu mutane wanda suke karkatattu da suna milla. Ni na baro addinan wasu mutane wanda la yu'minuna billahi, ba sa yin imani da Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da lahira kafirai ne. Na baro addinin su, wattaba'tu millata abaiya Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, sai na bi addinin iyayena. Kaga ya kira wancan da suna milla, ya kira wannan da suna ainihin milla. Ubangiji ta'ala ya kawo wannan milla din da lafazi na mufradi, aka ce hatta tattabi'a millatahum, tare da cewa millar Yahudu daban, millar Nasara daban, amma kuma nan Allah sai kamar ya kawo su da lafazi na mufradi, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin su. Malamai suka ce domin addinan guda biyu idan aka kalli yadda suka haɗa kai suka saba wa musulunci, to za a iya ba su lafazin milla ɗaya, tunda sun haɗa kai sun yaƙi musulunci, sun saba wa musulunci, da kuma abin da aka jefa cikinsu na taharifi, aka caccanza addinan na Yahudanci da addinin Nasaranci, duk an caccanza shi. To wannan caccanzawar kaga ya mayar da shi ya zama kamar milla ɗaya ta hanyar caccanza shi da aka yi, ta kuma hanyar haɗa kai da suka yi suka kafircewa addinin musulunci. Don haka idan ka bi ɗaya daga ciki, to kamar ka bi na biyun ne wajen rashin samun amfani ƙarƙashin wannan addinin. Idan ka bi na Yahudu ko ka bi na duk kamar ka bi ɗaya ne ma, kamar ka bi addini ɗaya ne. Ana nufin kamar ka bi addini ɗaya wajen rashin samun wani amfani ƙarƙashin wannan addinin da ka bi. Yanda in ka bi addinin Nasaranci ba za ka samu wani amfani a lahira ba, to haka idan ka bi addinin Yahudanci ba wani amfani da za ka samu a lahira. To wannan ayar, wasu daga cikin malaman fiƙihu, ko in ce malaman fiƙihu, sun ɗauki wannan ayar sun yi hukunci ko sun fitar da wani hukunci ƙarƙashinta. Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Dawudu Zahiri da Imamu Ahmad bin Hanbal, a ɗaya daga cikin maganganunsa guda biyu, sun tafi akan cewa alkufru millatan wahida, alkufru millatun wahida, kafirci addini ɗaya ne. Kafirci gaba ɗayansa duk inda yake milla ce guda ɗaya. Saboda haka sai suka yi istinbadi ƙarƙashin wannan kenan, tunda addini ɗaya ne, to ɗayansu zai iya gadon ɗaya. Da haka idan Nasara ya mutu, ba Yahude zai iya gadon shi. Idan ba Yahude, misali uba da ɗa, ɗaya ba Yahude, ɗaya ba Nasare, ɗaya na bin addinin Yahudu, ɗaya na bin addinin Nasara, sai ɗaya daga cikinsu ya mutu, to ɗaya zai iya gadon ɗaya. Saboda me? Wannan ayar ta ce hatta tattabi a millatahum, ta nuna millar su ɗaya ce. Sannan kuma ga hadisin mazala yana cewa la yatawarasu ahlul millataini. To wannan hadisin da yake cewa la yatawarasu ahlul millataini, masu milla biyu daban-daban ba sa gadon juna, sai suka ce ai abin da ake nufi da wannan hadisin al-islamu wal kufr, da wanda yake kan milla ta musulunci da wanda yake kan milla ta kafirci ba sa gadon juna. Haka suka yi tawilin hadisin. Saboda haka suka ce manzo Allah ya ce la yarisul muslimu al-kafir, wannan shi yake fassara wancan la yarisul muslimu al-kafir, musulmi ba zai gadi kafiri ba. Kenan wancan da manzo Allah ya ce la yatawarasu ahlul millataini, ana nufin musulmi da kafiri ba za su gadi junansu ba. Amma Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, da ɗaya daga cikin maganganun Ahmad, ɗaya ta maganansa ta biyun, sun tafi akan cewa kafirci milla ce daban-daban. Suka ce alkufuru milalun, kafirci milla ce daban-daban, da haka ba milla ba ce guda. Karkashin wannan sai suka ce fala yarsul Yahudi an nasarani walan nasarani Yahudi. A wajen Imamu Malik da ɗaya daga cikin maganar Ahmad bin Hanbal ta biyu, ba Yahude baya gadan ba Nasare, ba Nasare baya gadan ba Yahude. Suka ce kuma wala yarsanil majusi, kuma su duka biyun ba sa gadan ba majusi, saboda kowa addinin sa daban. Suka ce kuma hujjar su suka yi riko da zahirin wancan hadisin la yatawarasu ahlul millataini, wato masu addinai biyu daban-daban ba sa gadan juna. Da aka tambaye su aka ce to me ya za ku yi da faɗin Allah ta'ala hatta tattabi'a millatahum? Suka ce nan abin da ake nufi da shi alkasra, ai milla ɗin nan ana nufin addinai da yawa. An kawo ta da lafazi na mufradi amma ma'ananta addinai da yawa.
Suka ce saboda an yi idafarta zuwa ga damiri na kasra, hatta tattabi'a millatahum, an yi idafarsa zuwa ga damirul kasra. Suka ce misalinsa kamar ka ce akhastu an ahlil Madinati ilmuhum, akhastu an ahlil Madinati ilmuhum, na riki ilimin mutanen Madina daga wajensu. Suka ce abin da kake nufi ulumuhum, wato ilmuhum ɗin nan da kace kana nufin ilmummukansu, tunda ba ilimi ɗaya zaka ɗauka. Ya halatta da Larabci ka ce akhastu an ahlil Madinati ilmahum, akhastu an ahlil Madinati ilmahum, na riki ilimin mutanen Madina daga wajen mutanen Madina. Abinda kake nufi ulumahum, na riki ilmummukansu. Da haka milla a nan da aka kawo ta da mufradi ana nufin wato jam'i kenan, ma'ananta jam'i. An gane? Shi yasa suka yi saɓani akan wannan. Waƙa jamhur ɗin can su sun tafi akan cewa za su iya gadon juna, waɗannan kuma suka ce ba za su gadi junansu ba. Fa'idar sanin wannan, saboda idan muka samu Ahlul kitabi ƙarƙashin daular musulunci, kaga idan aka samu mutuwa tsakaninsu, da hukuncin musulunci za mu yi musu aiki. Shine fa'idar sanin. Kada ce to mu ina ruwanmu, su gadi juna ko kar su gadi juna, mu ina ruwanmu. A ta ewa daular ku ta yi faɗi har ya zama Yahudu da Nasara suna ƙarƙashin ku, da haka za su yi aiki ne da dokar ku. In har kuna kan ra'ayin wanda suka ce ba za su gadi juna ba, kaga ba za su gadi juna ba. In kuna kan ra'ayin wanda suka ce za su gadi juna, kaga za su gadi juna. Shi da amfanin sanin wannan. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sai Ubangiji ya lakanta wa manzansa sallallahu alaihi wasallama amsar da zai ba su, ya ce qul inna hudallahi huwal huda, ka ce lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Kamar ana cewa laisal huda ma antum alaihi, ba abin da kuke kai shine shiriya ba, abin da kuke kai ba shi ba ne shiriya. Bal inna hudallahi wahdahu huwal huda, shiriyar Allah shi kadai ita ce shiriya. Wannan huwa din da aka ce qul inna hudallahi huwal huda, damiri ne na fasl wanda la mahalla lahu min al-i'rab. Fadin Allah ta'ala da ya ce huwal huda, al huda a nan khabar ne na inna, domin ismu inna din shine hudallah. Qul inna hudallahi huwal huda, sai zama huwal huda shine khabar na inna. Hudallahi kuma abin da ake nufi da shi shine dinuhu, addinin Allah. Kalmar huda kuma abin da ake nufi da ita wato at-tariqul hadi ko al-hadi ila tariqil falah fi dunya wal akhirah, abin da zai shiryar da kai zuwa hanyar tsira a duniya da lahira. Ko yaushe da aka ce al-huda shine abin da zai shiryar da kai zuwa ga tafarki na tsira, tafarki na rabauta a duniya da lahira, to wannan ana ce masa huda. To kamar ana cewa ma anta alaihi ya Rasulullah min hudallahi allazi yada'ahu fi qalbi man yasha'u huwa al-huda al-haqiqi. Abinda kake kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da Allah yake sanyawa a cikin zukatan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, to shine shirya. Abinda kake kai ɗin nan na musulunci, wanda wannan musuluncin Allah yake ɗaukansa ya sa shi cikin zuciyar wanda ya ga dama, to wannan shine shari'a ta hakika. Ba wai abin da su Ahlul kitabi suke da'awa ba akan cewa wala yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Suna cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasare. Wannan da'awa ba gaskiya bace. Abinda suke da'awa na cewa addinin su shine addinin gaskiya, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya bi addinin su, ba haka ba ne. Abinda kai kake kai ɗin nan huwal huda, shine shari'a ta gaskiya. Aka kawo alhuda ɗin nan da alif da lam, aka ce huwal huda, aka kuma hada shi da damirul fasl. Bayan an kawo damirul fasl, sannan kuma aka kawo shi bil alif wal lam, qul inna hudallahi huwal huda. Suka ce ma'anarsa yafidu qasrul hidayati ala dinillah, yana fa'idantar da takaita shiriyar akan addinin Allah shi kadai, sannan kuma yana kore samuwar shiriya a cikin wani addini wanda ba Allah ba. Kenan fa'idar kawo damirul fasl, aka kuma kawo huda din da al, dan a fa'idantar da hasar cewa addinin Allah a nan ne kaɗai za ka samu shirya, addinin Allah kuma yardadde shi ne musulunci. To idan ya kasance shiriya ta taƙaita akan addinin da manzo Allah ya zo da shi, to ta yaya za ka yi tsammanin cewa wato manzon Allah zai dawo kuma ya bi Ahlul kitabi? Kaga abu ne da ba zai taɓa yiwa ba. A nan sai mu fahimci cewa ashe abin da Yahudu da Nasara suke kai a yanzu ba addini ba ne. Wannan kuma baya kore abin da Allah ta'ala ya faɗa akan Attaura da Injila, a inda Allah ta'ala yake cewa inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur Mu mun saukar da attaura wanda a cikinta akwai shiriya, akwai haske. Wannan maganar ba ta kore waccan. Shiriyar attaura tana nan, amma su sun canza attaura, kuma zuwan Qur'ani sai ya shafe hukuncin attaura. Da haka Alqur'ani yanzu shine shiriya. In ka ce za ka yi aiki da attaura, ba akan shiriya kake ba. Haka baya kore faɗin Allah ta'ala da ya ce wa atainahu injila fihi hudan wa nur. Mun ba shi injila wanda a cikinta akwai shiriya, akwai kuma haske. Kaga ita ma Allah ya ce attaura, injila a cikinta akwai shiriya. To amma nan kuma an kore. To kaga injilar ita ma ai sun caccanza ta. Haka wanda suke riƙe da ita yanzu ba shiriya bace. In ma akwai attaura din ta asali, to Alkur'ani ya shafe ta. Kaga babu cin karo da juna. Saboda haka abin da Yahudu da Nasara suke kai a yanzu ba addini ba ne, son zuciya ne. Shi yasa Allah ta'ala ya kira shi da suna ahwa'ahum, ya kira wannan da suna son zuciyarsu. Haka abin da suke kai din son zuciya ne. Saboda haka Allah ta'ala kuma a nan bai ce millatahum ba. A nan in min lura, Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce millatahum ba, sai ya ce qul inna hudallahi wa la in tabata ahwa'ahum. Kaga sai ya kira mai addinin nasa da suna son zuciyarsu, dan a nuna maka cewa abin da suke kai ɗin nan son zuciya ne, ba addini ba ne. Saboda ka Ahlul kitabi ba akan shari'a suke ba, domin inda akan shari'a suke, to da su Yahudu din sun bi Annabi Isa. Dan a shiriyar attaura shine tana umartar mabiyan attaura Yahudu, in Annabi Isa ya zo su yi imani da shi. Shi inda akan shirya suke, da sun bi Annabi Isa. Haka kuma inda akan shirya suke, a lokacin da manzon Allah ya zo, su dukan da Yahudun da Nasaran da sun haɗu sun bi manzon Allah, domin dukkaninsu littattafansu abin da yake shiryar da su zuwa gare shi shi da in annabin ƙarshe ya zo su yi imani da shi, su bi shi, su ƙarfafe shi. Su Allah ya ce kuma ku riƙe alkawali na akan wannan. Suka ce Allah, mun riƙe alkawalinka. Ya ce kun tabbatar? Suka ce mun tabbatar. Shi inda suna kan wannan shiryar, ashe da sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka zaka samu dukkanin wani mutum da zai bi abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, ya riƙe shi, ya yi ta'assubanci a kansa, to abin da yake kai ɗin nan son zuciya ne, ba addini ba ne. Ko da wani malami ne yanzu ya zo kirkiro maka wata bid'a ko wata ɗariƙa, ko ya kirkiro maka wata aƙida wadda ta saba wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya riƙe ta, ya yi ta'assubanci a kanta, an nuna masa hanyar manzon Allah ya ƙi bi, to ka tabbatar abin da yake kai ɗin nan ba shirya ba ne. Domin shiryar Allah ita ce shirya, shiryar Allah kuma tana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da shi ya ce masa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai ne kake shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Allah ya ce kul inna hudallahi huwal huda. Sannan sai Ubangiji ya tsoratar da, wato ya tsoratar da bayansa game da bin Ahlul kitabi. Yace wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Fadin Allah ta'ala da ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wannan maganar ana fuskantar manzon Allah da ita ne, ko kuma ana fuskantar dukkan wanda ake fuskanta wanda yake sauraro da wannan maganar. Amma malamai suka ce ya fi zama aqrab a ce maganar ana fuskantar manzon Allah da ita ne. Kamar ana cewa wallahi ya kai manzon Allah sallallahu alaihi idan har ka bi soye-soyen zukatansu, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min wali wala nasir. Wannan jumla ta la in ittaba'ta jumla ce wanda a cikinta akwai sharadi kuma akwai rantsuwa. Rantsuwar abin da yake nuni zuwa gare ta wannan lamun din, wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Lamun ɗin nan malaman tafsiri suna kiranta lamul qasm, lamun ce ta rantsuwa. Sharaɗin kuma shine in, kaga akwai la'in ne, akwai lamul qasmi, sannan akwai in shartiyya. Sai zama yadda zaka kaddara shi, wallahi la in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi idan har ka bi soye-soyen zukatansu. Al ahwa jam'i ne na alhawa, abin da ake nufi da shi kuma ara'ahum almunharifati anil haqqi, soye-soyen zukatansu da ra'ayyukansu wanda ya karkace wa gaskiya. As-sadiratu an shahawa as-sadiratu min shahawatin nufusi, wadda take bijirowa daga sha'awoyi da suke cikin zukata. Domin son zuciya abin da yake ingizo shi shine sha'awa da take cikin zuciya. Abin da zuciyarka ta nuna maka wanda kake sha'awa, to shine zuciyarka take so, kuma shi za ta ingiza ka zuwa gare shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala in ittaba'ta ahwa'uhum, wallahi idan har ka bi soye-soyen zukatansu. Yace ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, Nan ana ishara ne zuwa ga wahayin da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un wahayi na Alqur'ani ko kuma wahayi na sunna. Domin Alqur'ani wahayi ne, sunna ma mecece? Wahayi ce. Abinda manzon Allah ya zo da shi ilimi ne, shi kuma ilimi din shine addinin. Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala yake cewa fa'alam anna haza ilma dinun. Yace ka sani wannan ilimin shine fa addinin. Daga nan ne ake gane addini, daga nan ne ake barin addinin. Ilimin shine addinin. A wajen ilimin in ka karanci addinin ba daidai ba, to ba za ka aikata addinin daidai ba. In kuma ka fahimci ilimin daidai, to lokacin ne za ka aikata addinin daidai. An kirawo ilimi ko an kira addini da suna ilimi, suka ce li'annahu yu'lamu bil adillatil qati'a, domin shi addini shine ake saninsa da dalilai yankakku, shi yasa ake kiran addini da suna ilimi. Kaga ba a ce ba'da alladhi ja'aka min ad-dini ba, sai aka ce ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, da a nuna maka cewa ilimin shine addinin, kuma ilimin daga Allah yake. Karkashin wannan jumlar ne ko wannan ayar ne Imamu Ahmad bin Hanbal yayi istinbadin kafirta Mu'tazila da suke da'awar cewa Alqur'ani halitta ne, Alqur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba ne. Da aka tambaye shi menene matsayin su, ya ce kafirai ne. Ce meye hukuncin ka ko meye dalilin ka da yasa kace musu kafirai? Suka ce saboda Allah ya kira abin da ya ba wa manzan Allah da suna ilimi wanda ya zo daga gare shi. Ilimin kuma Allah ba za a ce masa makhluk ba. Duk wanda ya ce wa ilimin Allah halitta, kaga ya kafirta. A ƙarƙashin wannan istinbadi ya ce kafirai ne. Duk wanda ya ce Alqur'ani halitta ne yana tare da aƙida ta kafirci. Sai dai mun sani a ƙa'ida ta Ahlus sunna, laisa man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba dukkan wanda ya faɗa kafirci ba ne kafircin yakan faɗa kan shi. Zaka iya samun kaltaladiya ka fahimci wannan aƙidar, amma kuma kai baka kai mata gurguru fahimta saboda wasu shubuhohi da aka kewaye ka da su. To idan aka samu irin wannan, aka ba shi dalilai da hujjoji, to in ya ƙi gamsuwa, ya ƙi yarda, to lokacin ne za a iya kafirta shi. Allah ya ce wala in tabata ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, sai ya ce malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Wannan jumla ta malaka min Allah min waliyyin wala nasir amsa ce, jawabi ne. Sai dai tambaya anan, jawabul qasmi ne ko jawabu in ne? Domin rantsuwa tana buƙatar jawabi. Sannan kuma in ɗin can shartiyya da aka ce wala in, nan muna da abubuwa guda biyu, muna da lamul qasm, muna da in shartiyya. To in sai aka kawo jawabi guda ɗaya, to wa za mu ba shi ciki biyun? Za mu mayar da jawabin zuwa ga lamul qasm ko za mu mayar da shi zuwa ga in shartiyya? To abinda malaman luga suke cewa, idan aka samu haɗuwar sharaɗi da rantsuwa wuri guda, to akan shafe jawabin wanda ya zo daga ƙarshe. Haka ainihin Ibn Malik ya faɗa a cikin alfiyarsa, ya ce wahzif lada ijtima'i shartin wa qasm jawaba ma akharta fa huwa multazim. Ya ce wahzif lada ijtima'i shartin wa qasam, ya ce ka share jawabi ko ka share a lokacin da duk aka samu haɗuwar sharaɗi da rantsuwa. Ya ce to ka share jawaba ma akharta, share jawabin wanda ya zo daga ƙarshe, fa huwa multazim. Wannan kuma dole ne, dan ba za a kawo jawabi biyu ba, sai dai a kawo jawabi guda ɗaya. To akan wannan ka'ida ta Ibn Malik, sai mu ce wannan jawabin da aka ce malaka minallahi min waliyin wala nasir, wannan jawabin sai mu ce jawabu menene? Sai mu ce jawabul qasm, domin qasm ita ce ta zo daga farko, ko sai da aka kawo lamul qasm sannan in ta biyo bayanta, sai ya zama wannan jawabi jawabi ne na me? Jawabi ne na qasm, jawabi ne na rantsuwa. Wasu malamai kuma suka ce jawabu shart din mahzuf ne, dalla alaihi jawabul qasm. Jawabu shart din an share shi domin jawabin rantsuwar shi yake nuni zuwa gare shi. Wasu kuma suka ce a'a, innahu la yahtaju ilaihi litamamil kalami bidunihi. A shi sharadi baya buƙatar jawabi, saboda maganar tana cika ko da ba a kawo ma sharaɗin jawabi ba. To wannan shine abin da malamai suka fi rinjayarwa, domin suka ce a ka'idar Larabci ba a taɓa samun inda rantsuwa da sharaɗi suka zo tare sannan kuma aka kawo kowa sharaɗinsa, aka kama kowa jawabinsa. Duk inda suka haɗu, to jawabin ɗaya ake kawowa a bar ɗaya. Shi yasa aka nuna cewa shi Sharaɗin ba a bashi amsa ba, a bashi jawab ba, saboda ko ba a bashi jawabi ba, wannan jawabin na rantsuwa ya gamsar da shi, ya isar masa. To wannan shine. To wannan rantsuwar da za mu kaddara ƙarƙashin wannan lamun ɗin wadda ta zo a farkon aya, to wannan rantsuwar amfanin kawo ta ba wai dan a gamsar da manzan Allah ba ne, domin akan kawo rantsuwa ko a kawo wani abu na taukidi dan a gamsar da mai saurari kar ya yi shakka. An kuma san manzan Allah ba zai yi shakka akan maganar Allah ba. Amma me ya fa'idar kawo rantsuwar? Suka ce litafidu ta'kidi ma da manathu, dan ta fa'idantar da tabbatar da abin da jumlar take kunshe da shi, cewa dukkan wanda ya bi son zuciyar Ahlul kitabi to tabbas wallahi baya da wani majibinci kuma bayan Allah, baya da wani wanda zai taimake shi kuma bayan Allah. Malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Idan har ka bi soye-soyen zukatansu, wallahi idan har ka bi son zuciyarsu ko soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to baka da wani majibinci kuma bayan Allah, baka da kuma mataimaki. Lafazin alwaliyu suka ce huwa allazi yatawalla ghayruhu bi hifzihi, huwa allazi yatawalla ghayrahu bi hifzihi, shine wanda yake jibintar al'amarin waninsa ta hanyar bashi kariya, wa siyanatihi, da kuma ainihin kare shi. Shine alwali, wanda zai kare ka. Shi yasa ake kiran shugaban jiha ce masa wali, saboda yake ƙoƙarin ɗaukar matakan tsaro ya kare al'ummar da suke karkashinsa. Sai kasance ma'anar alwali a nan ai ma ahadun ya tawalla hifzaka siwa Allah azza wajal, ba wani wanda zai iya jibintar al'amarin baka kariya in ba Allah ba. Shine ma'anar malaka min Allah min wali. An-nasir kuma shine huwa allazi yadfa'u shar, shine wanda zai tunkuɗe maka wani sharri, shine nasir. Wani sharri zai zo ya faɗa maka, to sai ya taimake ka ya tunkuɗe maka wannan sharrin. Sai kasance ma'anar nasir anan malaka min Allah min waliyin wala nasir, ay wala ahadun yatawalla nasraka, ba wani mutum ɗaya da zai jibinci taimakawa ka a cikin duk halin da ka samu kanka, ya tunkuɗe maka sharrin da zai afka maka, wanda Allah zai kama ka da shi sakamakon bin soye-soyen zukatan wa'annan ahlul kitab. Sai kasance ma'anar ayar wal in ittaba'ta ahwa'ahum wal in ittaba'ta ya rasulullahi ara'ahum az-za'ifa, idan har ka bi soye-soyen zukatansu ya manzan Allah, soye-soyen zukatan nan nasu karkatattu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi na shari'a, bi anna dinallahi huwa al-islam, cewa addinin Allah shine musulunci, inna ad-dina inda Allah al-islam, addinin Allah shine musulunci. Ko kuma abin da ya zo maka na ilimi da hujjoji da dalilai ingantattu, dalilai wanda suke an haskaka su, an yi bayani filla filla, amma duk da haka ka ƙyale wa'annan dalilan, ka ƙyale wannan addinin da Allah ya dora ka akai, ka bi soye-soyen zukatansu. Idan ka yi haka to malaka min Allah min waliyin yali amraka wala nasirin yadfa'u anka iqabahu, ba ka da wani majibinci da zai jibinci al'amarinka ko wani mataimaki da zai tunkuɗe maka ukubar Allah. An zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi, aka fuskance shi da wannan barazanar da wannan tsoratarwar a babin abin da ake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Shi Allah ya san manzon Allah ba zai bi son zuciyar Ahlul kitabi ba, dan yana ƙarƙashin kariyar Allah, yana ƙarƙashin isma ta Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa walaula an sabbatnaka kidta an tarkanu ilaihim shay'an qalila, ko can cikin suratu abin nan ana maganar Isra, ana maganar mushrikai, ba dan mun tabbatar da kai ba,
لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ba dan mun tabbatar da kai ba, saura kaɗan kaɗan karkata gare su wani ɗan abu kaɗan, mana kaɗan yadda da wasu bukatunsu wanda suke so dan ka gamsar da su. Amma da yake yana ƙarƙashin kariya ta Ubangiji, hakan ba zai taɓa faruwa ba. To haka wajen Ahlul kitabi Allah ya tabbatar da cewa manzo Allah ba zai bi son zuciyarsu ba, amma ana fuskantar sa da magana dan kaga to in an gaya wa manzo Allah haka, to ina gani, ina gare ni in na bi son zuciyar wani na ƙyale musulunci. Kaga min babi aula barazanar da Allah ya ta shafe ka. Sannan kuma dan a nuna cewa dukkan wanda zai bi son zuciyar Ahlul kitabi ko kafirai ya ƙyale musulunci, sawa'un a cikin munafikai yake saboda ya kare girmansa ko matsayinsa, to ga makomarsa, ba da wani wanda zai kare shi. Wannan kamar ana kuma tsoratar da munafikai ne, domin akwai munafikai a Madina wanda sun zo sun karɓi musulunci da fatar baki, bai kai cikin zuciya ba, amma sun yi hakan ne saboda wata manufa ta su kare jininsu da dukiyarsu. To don a nuna cewa duk wanda ya bi son zuciyar kafirai Bayan abin da ya zo masa na shari'a, bayan abin da ya zo masa na ilimi, to ba da wanda zai kare shi, ba da wani mataimaki da zai kare shi. To a cikin ayar kaga kamar ana ishara ne zuwa ga cewa dukkan wanda ya bar shiriyar Allah ya kama wani abu daban wanda ba shiriyar Allah ba, to ba da wani wanda isa ya kare shi, kuma ba da wani wanda isa ya taimake shi, ko da ko an kewaye shi da jami'an tsaro ta ko ina, ko da ko ya yi kansa katanga da jami'an tsaro gabas da yamma, jami'an tsaron na cikin gida da na waje, ya kare kansa ta ko ina da jami'an tsaro, ba wanda isa ya kare shi in Allah ya kawo masa farmaki. Domin nasara da wulaya ana samun ta ne a cikin shiriyar Allah. Shiriyar Allah kuma ana samun ta ne ta hanyar biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta wannan ne ake samun natsuwa, ake samun kariya. In ba haka ba, to ba inda za a yi mutum ya samu kariya. Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani, suka bi shiriyar Allah, suka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma ba su cakuɗa imanin nasu da zalunci ba, ba su cakuɗa imanin su da shirka ba. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, to wa'annan su ne suke da aminci, su za su samu aminci da kariya. Ko babu jami'an tsaro suna cikin aminci, suna cikin kariyar Allah, ba wanda isa ya taba su. Amma duka wanda ya kyare shiriyar Allah, ya bi soye-soyen zukatan wa'annan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, yake bi musu abin da suke so, yake yi musu abin da suke so, suke tsara masa abubuwa daban-daban yana bi, duk da sun saba wa musulunci ya sani, sun saba wa Qur'ani ya sani, sun saba wa sunnar Manzon Allah ya sani, da nufin cewa ai wannan ne zai sa ya samu shiga ko ya samu kariya ko ya samu tsaro daga wajensu. Ya sani cewa ba wanda ya sai ba shi tsaro a lokacin da Allah ya farmake shi. Malaka min Allahi min waliyyin wala nasir, ba ka da koma bayan Allah na wani majibinci ko wani mataimaki da zai taimake ka. Wannan ita ce ka'ida sananniya tabbatacciya, daga kowa ya shiga taitayinsa. In ga maganar Allah, ga sunnar Manzon Allah, ka bi ta. In kana tare da musulunci, to ba wanda ya sai taba ka. In kana tare da Allah, to kuma wa zaka zo ka ji tsoro? To kuma wa zai baka kariya in ka bar Allah? Shi wauta ne ka bar Allah, ka bar shiriyar Allah, ka bar shiriyar manzo Allah, ka je kana neman ci gaba, kana neman kariya a wajen wani wanda ba Allah ba. Shi yasa bayan Alkur'ani ya tunatar da su a cikin ayoyin da suka gabata, ya tunatar da mu halayyar kafirai da kuma halaye na Ahlul kitabi. A nan kuma sai aka shiga bayani dan a yi mana bayanin su kuma muminai, yadda kuma halayensu ko halin da za su samu kansu a ciki. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi. Allazina atainahumul kitaba, kalmar atainahum a nan tana iya kasancewa ita'u shar'iyyun ko kauni, bayarwa ta shari'a ko bayarwa kauniya. Domin Allah ta'ala idan ya ba su littafi, to dama ya riga ya kaddara zai ba su wannan littafin. Shi yasa da lokacin yayi sai ya ba su. Kaga wannan ta fuskar kaddara kauniya kenan. Sannan kuma yana ɗaukar ita'un shar'iyyun, bayarwa shar'antacciya, domin a cikin abin da aka ba su za su samu shari'a, za su samu bayani na shari'a filla-filla. Shi yasa kalmar allazina atainahu, wanda muka ba su, to ta shafi bayarwa kauniya, ta shafi bayarwa shar'iyya. An ba su a bisa ga kaddara da Allah ya zartar tun azal, sannan kuma an ba su a shari'anci. Abinda ake nufi da man atainahum, malamai sun yi maganganu daban-daban. Su wane ne ake nufi da allazina atainahum, wanda muka ba su? Su wane ne aka ba, ko kuma su wa ake nufi? Wasu suka ce ana nufin Ahlul kitabi, Yahudu, wanda aka ba su littafi, da su ake magana. Wasu kuma suka ce al'ummar manzan Allah ake nufi. Wasu suka ce a duka ma ake nufi. Ta shafi allazina atainahum, ta shafi dukkan wanda aka bashi littafi, sawa'un a cikin Ahlul kitabi yake ko a cikin wannan al'umma yake, duka kalmar atainahum ta shafe su, waɗanda muka ba su littafi. Kuma wannan magana ita ce mafi rinjaye, domin kalmar atainahum shamilun li kulli man atahu Allahul kitab, ta ƙunshi dukkan wanda Allah ya bashi littafi. To maganar ta shafe shi, da shi ake fuskanta da wannan maganar. Shi yasa kalmar alkitab din da aka ce allazina atainahumul kitab, aka zo ya zo da alif da lam, wanda ake nufin aljins da shi, jinsul kutub.
Allazina atainahumul kitaba, ma'ana wanda muka ba su littattafai, wanda ya ƙunshi Alqur'ani, ya ƙunshi Attaura da Injila da Zabura da sauran littattafai. Ma'ana wanda muka ba su littattafai. Alkitaba a nan din, al din istighraqiyya ce, al ce jinsiya, ta shafi jinsin kowane irin littafi. Waɗanda muka ba su littafi, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi yanda ya kamata a karanta shi. Lafazin attilawa kalma ce da ake itlaƙinta akan tilawatul lafazi, wanda shine qira'a, tilawa, karantawa da baki, ana ce mata tilawa, wanda ana kiranta tilawatul lafaziyya, tilawa ta lafazi. Sannan kuma yana iya ɗaukar tilawatul ma'anawiyya ko kuma tilawatul ma'ana, wanda shine tafsiri. Kenan tilawa ta ma'ana, kamar karatun nan da muke yi, kaga tilawa ce, amma ma'anar Qur'anin, saƙon Qur'anin muke badawa. Kaga shi kuma alaramma da yake ja, shi ma nashi menene? Tilawa ce. To alaramma yana tilawa lafaziya, mu kuma nan muna tilawa ma'anawiya, wato karantawa tare da bayar da ma'anar abin da littafin yake kunshe da shi. Sannan kuma akwai tilawatul hukum, wanda ita ce al-ittiba, tilawa ta hukunci, wanda shine bin littafin da kuma aiki da shi. Shi ma bin abin yana ɗaukar ma'anar mai tilawa. Allah ya ce wa shamsu wa duhaha wal qamari iza talaha. Allah ya rantsuwa da mai da rana da hantsinta da kuma wata, iza tala, mai talaha a nan, idan ya bita, ko idan ya bita cikin haskenta har ya zama ba a ganinsa, sai dai in ta faɗi a gan shi yamma. To Allah ya rantsuwa da wannan. Kenan talaha a nan idan ya bita. Kenan tilawa tana zuwa bi ma'ana al-hukum wa huwa ittiba wa hiya al-ittiba, zamo tilawa ta ittiba'i, tilawa ta bin littafin da aiki da ma'anoninsa, da aiki da abin da yake kunshe da shi. To wayannan ma'anoni guda uku, duk lafazin yatlunahu haqqa tilawatihi ya kunshe su gaba ɗaya. Ay yaqra'unahu qira'ata haqqihi, suna karanta shi karantawar wadda ta cancance shi, mashubatun bi dabti lafzihi, wadda take tare da kiyaye lafazin Alqur'ani, a karanta shi da tajwidi, a karanta shi kuma yadda ya kamata, wa tadabburi ma'anihi, wanda kuma ana tadabburin ma'anonin Alqur'anin, ana karantarwa ko ana fassarawa, ana karantar da al'umma. Ko kuma ko shakka babu, kiyaye Alkur'ani ta fuskar lafazi, idan aka ce kiyaye Alkur'ani, tilawatuhu haqqa tilawatihi, wannan ya ƙunshi rashin karkatar da ma'anonin Alkur'anin a bashi wata ma'ana daban, kamar abin da Ahlul kitabi suka yi na canza ma'anonin littattafansu, musamman abin da yake da alaƙa da siffofin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka caccanza. Duk inda ya zo a cikin Attaura ko Injila da ake bayanin siffofin Manzon Allah, sai su canza, sai su goge, su rubuta wani abu daban. Wajen karantawa ba sa karantawa daidai, kaga sun ba su karanta shi yadda ya kamata ba wajen lafazi, tunda sun canza ma'anar lafazin. Sannan kuma wajen hukunci ba su yi aiki da shi yadda ya kamata ba, don sun canza hukuncin. Siffofin Manzon Allah sallallahu alaihi sun canza. Wasu dokoki da suka zo masu tauri, irin ayoyin rajimu, in mutum ya yi zina a jefe shi da sauransu, duk suka bi irin wa'annan ayoyin suka caccanza su. Saboda haka ashe karanta Alkur'ani da kulawa da shi yadda ya kamata ya ƙunshi rashin caccanza ma'anoninsa. Sannan kuma tadabburin Alkur'ani yana kira zuwa ga aiki da shi Alkur'ani. Idan ka yi tadabburin Alkur'anin, ka karance shi, ka fahimci ma'anoninsa, to ma'anonin me za ka yi da su? Aiki za ka yi da su. Ashe tadabburin Alkur'anin shi kuma me yake fa'idantarwa? Yana fa'idantar da ittiba'ihi, tadabburihi, anna tadabburahu yastadi ittiba'uhu, yana kira zuwa ga ittiba'ahu, bin Alqur'anin, wal amala bihi, da kuma aiki da shi. Duk wanda ya tadabbura aka fassara, aka fitar da sakamako na bayanan da malamai suka yi, bayanan da manzon Allah ya da malamai ƙarƙashin wannan ayar, ga hukuncin da aka samu, to sai a je sai a yi aiki da wannan ma'anar. To idan mutum ya yi hakan, shine ya karanci Alkur'ani yanda ya kamata, shine wanda ya tilawar Alkur'ani haqqa tilawatihi. Shi yasa wannan jumla ta yatlunahu haqqa tilawatihi hal ne na damirin da ya gabata, wanda shine hum, allazina atainahumul kitab. Hum ɗin nan to sai kasance yatlunahu haqqa tilawatihi hal ne, ko zama hal ne na alkitab, wanda abin da zai ɗaya mana iskali kaɗan.
Hal an ce wato an ba su littafin alhali suna karanta shi. To kamar ya nuna ko da aka ba su littafin dama suna karanta shi. Kun gane? Kamar abin da zai nuna kenan, wanda muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawati, alhali suna karanta shi yadda ya kamata a karanta shi. To kamar an samu suna karanta littafin ma tun kafin a ba su shi. Kun gane abin da ake nufi? Allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawati, alhali, tunda mun ce wawul hal ce, mun ce wannan jumla ce haliya, alhali suna karanta shi yanda ya kamata. Kenan kafin a ba su shine suke karanta shi. In ka kalli zahirin kamar haka zai nuna maka, amma abin da malamai suke cewa a nan, suka ce wannan hal ne, hali ne da mutum yakan samu kansa a ciki, wanda za a yi masa bayaninsa ba da wuqu'i amilihi. Domin wannan hal ɗin ana kiransa bil halil muqaddara, hal wanda ake kaddarawa, ai muqaddaran wuqu'an ba'da wuqu'i amilihi, wato hal ne wanda ake kaddara abkuwarsa bayan abkuwar sababinsa. Da haka sai da aka ba su littafin ne suka karanta. In ba ba su littafin ba, ya za a yi su karanta shi? Sai an ba su shi ne za su karanta shi yadda ya kamata. Ashe bayan an ba su shi ne suka karanta shi yadda ya kamata, amma kuma sai aka ce alhali suna karanta shi yadda ya kamata su karanta shi. Yasa wasu malaman tafsiri da suka zo suka ga wannan ishkalin, to sai suka ce wannan jumla ta allazina atainahumul kitaba mubtada ne, yatlunahu haqqa tilawati sai zama khabar ɗinsa ne. Wanda muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi yadda ya kamata su karanta shi. Sai suka ce ulaika yu'minuna bihi, jumlar da za mu karanta gaba sai ta zama mai jumla ce mustanifa, to jumla ce mai zaman kanta. Amma magana mafi inganci, wannan yatlunahu haqqa tilawatihi hal ne, sai dai hal ne muqaddar. A nan sai mu fahimci cewa ba wai kadai ba wa mutum littafin alkur'anin ba ne, ana baka littafin daga baka shi sai ka samu daraja. Ba wai daga baka littafin ba ne, ana baka shi sai ka samu falala. Dan ka riƙe alkur'ani ka hardace shi, ba shi ba ne zai sa ka zamo ka samu falala. A'a, falalar tana cikin tilawarsa haqqa tilawatihi. Kuma muka ce tilawar alkur'ani iri biyu ce ko ma uku. Iri biyu ce a dunkule, akwai tilawatu haqqin, akwai kuma tilawatun naqisatun laysat tamma. Akwai wato tilawa ta gaskiya wadda ita ce muka faɗe ta, nau'i ce guda uku: karatun lafazinsa da iya karanta shi kamar da Alaramma yake karantawa, sannan kuma da tadabburin ma'anoninsa, a fassara a yi bayani, sannan kuma da aiki da abin da yake kunshe da shi na ma'anoni. An gane wannan? To wannan ita ce tilawatu haqqin. Sannan akwai kuma tilawatun naqisatun laysat tammatun, tilawa wadda take tauyayya, wadda ba cikakkiya ba, shine wadda ta rasa ɗaya daga cikin wa'incan abubuwan guda uku. Idan mutum ya zama mahaddacin alkur'ani zalla, amma bai san me alkur'ani yake cewa ba, sannan kuma baya aiki, bai ma san me yake cewa ba, tana yi aiki da shi, to kaga wannan ba a cewa talahu haqqa tilawatihi. Shi yasa wannan ma ba za mu ce ka shige ka ba mu sallah ba, dan ba za a ce to tunda ai manzo Allah ya ce wanda zai yi muku limanci shine wanda ya fi ku har dan Qur'ani ko riko da alqur'ani. To ba fa ana nufin tilawa kadai ba, wanda yake da tilawa bai san yadda ake sallar ba, ya zo ya sallah ya sallame, a ce malam to ai an samu kabali, ya ce to ai shi yasa ne rabbana, shi yasa ne rabbanoni, ya cike wurin tara rabbanoni. Ba irin wannan ba. Mutum ya zo ya ba da sallah ko bai san abin nan ba, ko sai ya ba da sallah ya kare a ce kai gaskiya malamin nan ya iya karatu, kai gaskiya ba ce ai ba da me kuka ai dan ma ban yi arwalla ba ne. Sallah ce ya ba da sallah ana abin nan, ana yaban sallar saboda an ji karatu zai karatu zaƙi, mahaddaci ne ya ta koro karatu, ya kare aka ce kai gaskiya wani malami ya iya sallah, ya ce me kuka gani, ai dan ma ban yi arwalla ba, inda ya yi arwalla kenan da sallar sai ta fi haka daɗi. To irin wannan za a sa shi limanci? Ba za a sa shi limanci ba. Amma kuma ga harda, ashe akwai wani abin da ya rage, shi ne sanin ma'anansa, tadabburinsa, sannan kuma da aiki da shi. Shi yasa at-tilawatul haqq shine an yakuna al-insanu taliyan li lafzihi wa li ma'ana. Tilawa ta gaskiya mutum ya kasance yana karanta alqur'ani, ya karanta lafazinsa, sannan kuma ya san ma'anarsa, amilan bi ahkamihi, yayi aiki da hukunce hukuncen alqur'ani, musaddiqan bi akhbarihi, Ya gaskata dukkanin labaran da Alkur'ani yake bayarwa. Haka dukkan wanda ya girman kai ko ya jayayya, to wannan shine wanda bai karanta Alkur'ani yadda ya kamata ba. Duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin wannan abubuwan, to bai karanta Alkur'ani haqqa tilawatihi ba. Allah ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, sai ce ulaika yu'minuna bihi. Wannan lafazi da aka ce ulaika yu'minuna bihi, wannan khabar ne, khabar ne na faɗin Allah ta'ala allazina atainahumul kitab. Kenan allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi wacce jumla ce haliya. Ulaika yu'minuna bihi shine khabar din mubtada din can. A cikin wannan khabar din sai aka buɗe shi da ismul ishara min ba'id, aka ce ula'ika wa'in can, sannan kuma aka kawo wannan ula'ika din a farkon jumla wadda aka bayar da labari da ita, ta zama ita ce khabar din mubtada din. Suka ce ziyadatu ta'akidin li isbati imanihim, dan a ƙara tabbatar da imaninsu. Shi yasa aka kawo wannan, a tabbatar da cewa lalle wa'annan su ne suka yi imani, imani na haƙiƙa da wannan Alkur'anin. Sannan kuma a bayyana maɗaukakiyar daraja da suka samu ta hanyar tilawar Alkur'ani. Sun karance shi, sun iya karanta shi, sun san ma'anoninsa, suna aiki da ma'anonin, sun gaskata labarin da ya bayar. Shi yasa wa'annan su ne suke yin imani, su ne wanda suka yi imani da Alkur'ani, imani na hakika. Shi yasa duk darajar da ake samu, to su ne za su same ta, su za su samu darajar da ake samu. Irin su ne a lahira za a ce karanta ka tattaka, kana karantawa kana yi sama a cikin aljanna, kana karantawa kana yi sama, ayan ƙarshe da ka tsaya nan ne gidanka a aljanna. In ka har da ce kenan kai ne kolu can ƙarshe, can gidanka yake. In rabi ne, to da ka zo rabi sai ka tsaya nan. Saboda darajar tilawar Alkur'ani, mahaifan wanda ma suka karanta Alkur'ani a ranar alkiyama za a yi musu wani karramawa ta musamman, a ɗora su akan mimbari, mimbari na lu'ulu'u, sannan a sa musu kambe na haske, kambe na zinari na haske a kansu. Saboda mai? Saboda darajar. Ba su suka haddace Qur'anin ba, ɗansu ne ya haddace, amma su ma sai an karrama su, dan yana daga cikin sa'ayinsu, su suka yi ruwa suka yi tsaki dan ya kai wannan matakin. Shi ma su ma suna da kamisho na a karrama su, a darajanta su. Shi yasa tilawar Alkur'ani da iya karanta shi da sanin ma'anoninsa da aiki da shi ba karaman falala yake da shi ba. Shi yasa a cikin wannan jumla kamar akwai shagube, akwai shagube ga waɗancan wanda suke kangarewa karatun Alkur'ani. Wannan tsuwa ɗin ko wanda zai iya gyara, ina Halilu? Zan duba mana ƙaran nan mai abin nan ga taɓata mana abin nan. Na'am. Masha Allah. A cikin wannan jumla ta ula'ika yu'minuna bihi akwai shagube ga waɗanda suka kangare wa Alkur'ani, wanda suka ƙi karanta shi ko suka ƙi aiki da ma'anarsa, wanda suke sauraron maganar Allah sannan su canza ta daga ma'anarta bayan sun fahimce ta. Ahlul kitabi wanda aka ishara da su kenan, da dukkan wanda zai yi koyi da su. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum
أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
To wa'annan kamar ana musu shagube ne, saboda su sun karanta Alkur'anin, bayan sun saurari maganar Allah sun karanta ta, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, sai su canza ta, su karkatar da ita daga bayan sun fahimce ta. To kaga kamar ana shagube cewa gafa waɗanda suka yi imani da Alkur'ani, aka ce ula'ika yu'minuna bihi, masu imani da Alkur'ani shine wanda suka karance shi yanda ya kamata, suka yi aiki da shi ba tare da sun canza shi ba. To kamar ayar tana cewa allazina atainahumul kitaba wa kana min halihim an qara'uhu haqqa qira'atihi, wanda muka ba su littafi, wanda halin su ya kasance sun karanci littafin yanda ya kamata, to yu'minuna bihi imanan la raiba fihi, su ne wanda suke yin imani da Alqur'anin irin imanin da babu shakka a ciki. Bi khilafil mu'anidin al munharifina lil kalimi amma wadi'ihi, sabanin waɗanda suke kangarewa Alqur'anin su karkatar da kalmominsa daga inda Allah ya ajiye su. To kaga su wa'annan ba su yi imani da Alkur'ani ba kenan. Allah ya ce wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun.
Man ɗin nan da aka ce wa man yakfur bihi, shartiyya ce jazima. Yakfur sai zama majzubun ne ala annahu fi'lu sharti. Bihi ɗin nan wasu suka ce ana nufin alkitab. Ulaika yu'minuna wa man yakfuru bihi, wanda duk ya kafirce bihi ɗin nan suka ce yana koma zuwa ga alkitab. Duk wanda ya kafirce ma wannan littafin. Akwai malaman da suka yi ƙoƙarin cewa bihi ɗin nan yana koma zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa man yakfur bihi ay bi Muhammadin, haka wasu suka fassara, wanda ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma damirin ya koma zuwa ga alkitab domin shine akhirul mazkur, shine abin da yafi dacewa. Kenan sai kasance wa man yakfur bihi, dukkan wanda ya kafirce wa alqur'ani, sai jumlar fa ulaika humul khasirun sai zama shine jawabu shart. Jawabu shart din kuma sai aka hada shi da fa'un domin jumla ce ismiya. Ita kuma jumla ismiya idan ta kasance jawabi na sharadi to wajibi ne a hada ta da fa'un. Shi sai aka ce fa'ula'ika, aka ce wa man yakfur bihi, ba a ce ula'ika ba, sai aka ce fa'ula'ika humul khasirun. Saboda haka sai aka zo da wannan fa'un din domin muka ce jumla ismiya idan ta zama jawabi na sharaɗi to dole ne ya zama wajibi a haɗa ta da fa'un. Sannan kuma aka zo da jumla ismiya wadda asalin jumla ismiya tana fa'idantar da subuti da kuma istimrari, tana fa'idantar da tabbatuwar abu da kuma shuɗewarsa da ci gabansa. Sannan kuma aka zo da damiri na fasl wanda shine hum, aka ce fa'ula'ika hum, shi ma li ifadatul hasri wat tawkid, dan a fa'idantar da takaita bayanin daga kansu a kuma fa'idantar da taukidi. Ai fa'ula'ika allazina kafaru bihi humul khasiruna la ghayruhum, humul khasiruna la ghayruhum, su ne wanda suka yi hasara, suka tabka mummunar hasara ba wasunsu ba. Kenan wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, dukkan wanda ya kafirce wa alqur'ani to wa'annan su ne wanda suka yi hasara. Kafirce wa alqur'ani kuwa yana tabbatuwa ta hanyar ƙin aiki da ma'anarsa, ƙin saurarensa, ƙin karanta shi, ƙin tadabburin ma'anoninsa, caccanza ma'anoninsa, rubuta shi da najasa irin inda 'yan tsibbo suke yi. Duk ya ƙunshi wa man yakfur bihi. Kafircewa alkur'anin ya shafi ka ƙi karanta shi, ko ana karanta shi ka ce ba za ka saurara ba, la tasma'u li hadha alquran, a ƙi saurari gaba ɗaya. Wani kuma
الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون.
Ya ƙunshi ƙin sauraron alkur'anin, ya ƙunshi ƙin aiki da shi, ya ƙunshi ƙaryata labarin da ƙur'anin ya bayar, ya ƙunshi rubuta shi da najasa iri yadda 'yan tsibbo suke yi, ko a karkatar da wato ainihin kalmomin alƙur'anin a caccanza su, sai an zo wajen wani mimu a yi shi ƙatoto a rubuta sunan wani mutum ciki, ko a rubuta shi a birkice, a faro daga sama zuwa ƙasa, a faro daga walad dallina a tuƙe da alhamdu. Dukkan wannan yana daga cikin kafircewa alƙur'ani, to da canza ma'anoninsa ne, canza ma'anoninsa ne, musamman wanda zai rubuta shi da jinin haila ko ya rubuta shi da jinin bushiya ko wani abu irin wannan abin da 'yan tsibbo suke yi. To wannan duk ya ƙunshi wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce masa fa ulaika humul khasirun. Kalmar al-khusran ma'ananta da larabci an-naqsu, shi yasa ake cewa rabiha ko kuma a ce khasira. Rabiha shine wanda ya ci riba, dukiyansa ta karu. Khasira shine wanda ya yayi hasara, dukiyansa ta ragu. Ai fa ulaika humul ladzina hasala alaihim an-naqsu la ghayrihim, la ghayruhum, su ne wanda tawaya ta tabbata a kansu ba wasunsu ba. Me yasa? Domin duk abin da aka ba su na rayuwar duniya abu ne wanda zai zo ya kare. Ai wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasiruna fid dunya, duk wanda ya kafirce ma alqur'anin to wa'annan su ne wanda suka yi hasara a duniya. Haisu la yishuna fiha aishal mu'minina, a yayin da ba za su rayu ba a duniya rayuwa irin ta mu'minai, rayuwa kuma wadda ba irin ta mu'minai ba, rayuwa ce ta wahala, rayuwa ce ta kunci, rayuwa ce ta dankan. Wa man adada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Allah ya ce dukkan wanda ya kawar da kai daga ambatona to zai samu rayuwa ta kunci, haka zai rayu a kuntace. Shi yasa zaka ga kafirai ga arzikin, ga ci gaban, ga daular, ga jin daɗin, kuma ka samu suna kashe kansu. Ta ce wani ya sa bindiga ya harbe kansa, wani ya rataye kansa. In kana sauraron kafafen yaɗa bayanai, Za ka ji in kana sauraron ƙasashen nan na kafirai, mutum nawa a wuni ake samu da suke kashe kansu, saboda ba zuciyar, ba sukuni, ba natsuwa, ba kwanciyar hankali. Shi yasa a duniya za su rayu rayuwa ta hasara, rayuwa ta taɓewa, sannan kuma a lahira za su yi hasara, domin abin da Allah ya ma muminai tanidi na ni'ima ta har abada da kuma matsayi na daraja, za su rasa wannan. Su ba za su samu darajar lahira ba, wanda shi ne gidan aljanna da ni'imomin da suke cikinta. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Dukkan wanda ya kafirce wa Alqur'ani, to wa'incan su ne wanda suka yi hasara. Daga ƙarshe, kamar yadda Allah ta'ala ya buɗe bayani akan Yahudu, Ahlul kitabi, musamman Yahudu, aka fara aka buɗe ayoyin da kiransu da mafi soyuwar suna a wajensu, aka kira su da suna ya bani Isra'ila tun daga aya ta 40 wadda muka faro bayani a kansu. To haka kuma da Allah ya zo rufe bayani a kansu, shi ba kuma sai aka rufe da wannan kiran, aka ce ya bani Isra'ila. Karanta mana alaran ba kakai bacci.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Wattaqu yawman la tajzi
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ta'ala ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan annabi Yaqub, izkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi muku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni ne na fifita ku akan mutanen zamaninku, akan mutanen duniya na lokacinku. Wattaqu yawman, kuma ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta sakan kama wata rai da wani abu, wala yuqbalu minha adalun, kuma ba a karɓar fansa daga gare ta, wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto baya amfaninta, wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba. Wa'annan ayoyi guda biyu maimai ne domin a tunatar da bani Isra'ila abin da ya gabata na ni'imomi da Allah ya yi musu wanda aka faɗa a baya. Wannan kuma don a nuna mahimmancin abin da aka kira su domin shi, don a nuna mahimmancin abin da aka kira shi saboda shi, domin maimaita ambaton abu yana nufin yana nuna muhimmancinsa. Shi yasa aka sake maimaita masa irin kiran da aka musu daga farko, iblaghan fil hujja wa ta'kidan litazkira, dan a kai makura wajen tabbatar musu da hujja, akai kuma kai makura wajen tunatar da su abin da ya kamata su sani. Shi yasa alqadi yake cewa walamma sadara alqur'anu qissata bani Isra'il, yayin da alqur'ani ya buɗe wato kissar bani Isra'ila bi zikirin ni'am wal qiyam bi huquqiha, ta hanyar tunatar da su ni'imar da Allah ya yi musu da kuma tsayuwa wajen bayar da haƙoƙin wa'annan ni'imomin. Allah ya ja hankalinsu su tsaya wajen bayar da haƙoƙin wa'annan ni'ima da Allah ya musu. Wal hazru min ida'atiha, Allah ya tsoratar da su game da tozarta wannan ni'ima da Allah ya musu. Wal khawf min sa'ati wa ahwaliha, aka tsoratar da su game da tashin alkiyama da firgice firgicen tashin alkiyama, aka buɗe musu da wannan. Sannan aka biyo bayansa da bayanai, aka tunatar da su ni'imomi iri-iri, aka bayyana abubuwan da suka yi na taurin kai da sauransu. Ya ce karrara zalika wa khatama bil kalami ma'ahum, sai aka sake maimaita irin wancan bayanin, aka kuma rufe bayanin game da su. Ya ce mubalighan fin nushi, Allah yana kai makura wajen yi musu nasiha, wa izanan bi annahu fazlakatul qadiyya, dan kuma a yi musu izina zuwa ga cewa wannan shine khulasar abin da ya faru. Fazlaka shine mujmalu ma fussila, a kawo abin da aka faɗe shi a rarrabe, a zo a dunkule shi gaba ɗaya wuri guda. Wal maqsudu min al qissa, a kuma bayyana musu manufar kawo musu wannan kissar. Shi yasa kissar da aka bayar a kansu tun daga aya ta 40 har nan wannan aya ta ƙarshe da muka tsaya daga kanta, wanda bayanin bai cire ba, duka wannan ana tunatar da su wannan ni'imar saboda me? Saboda ana son su dawo su yi godiya ga wannan ni'imar. Godiyar da ake so su yi shi da su yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Saboda haka a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta tun daga aya ta 40 har ya zuwa nan, Ubangiji ta'ala ya tuna wa bani Isra'ila ni'imomin da ya musu, kuma ya bayyana mana yadda suka fuskanci waɗannan ni'imomin da taurin kai da kuma inadi da abubuwan da suke aikatawa na munkari wajen maganganu da ayyuka. Kalli irin maganganun da suke gaya wa Annabi Musa, da irin maganganun da suke gaya wa mala'ika Jibril, da irin maganganun da suka gaya wa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da irin abubuwan da suka yi na jefar da gaskiya su bi ƙarya, su ɗauki allazi huwa adna billazi huwa khair, su ɗauki kaskantaccen abu su bar mafi alkhairi. Duk Allah ya tunatar da su wannan. To ƙarshe sai Allah ya rufe bayani ta hanyar tsoratar da su da kuma tunatar da su lahira, cewa yini ne wanda wani mutum baya wadatarwa wani mutum wani abu, har ma kar su yi tunanin cewa ai iyayensu wanda Allah ya fifita su akan mutanen zamaninsu ai za su yi musu wani abu a lahira, haka in mun je lahira kakanninmu za su cece mu. Sai aka nuna musu wannan ba zai faru ba. A lahira ba maganan ceto, a lahira ba maganar fansa, ba wanda zai bayar da fansa ya fanshi kansa ko a fanshe shi. Sannan kuma ba maganan ceto a lahira, kamar da muka yi bayani a can farkon faro bayanin. Wanda yake so ya ji bayanin wa'annan ayoyin to sai ya koma can farko inda muka faro bayani. A can mun yi bayanin sa yadda ya kamata, da haka yanzu ba za mu maimaita ba. Da haka daga nan ne bayani akan Bani Isra'ila zai tike a cikin ayoyi 83. Aya 83 Ubangiji ya koro siyaki ana bayani akan Ahlul kitabi ba tare da rabewa ba, ba tare da yankewa ba, domin a yi nuni zuwa ga haɗarinsu, a yi nuni zuwa ga munanan ɗabi'unsu, a yi nuni zuwa ga wautar hankalinsu, wanda wannan wautar abin da ya sa musu ita, abin da ya kai su zuwa ga wannan wautar, hasada da ta mamaye zukatansu, girman kai da ya kanannaɗe su, son zuciya da hasada da ainihin girman kai. Wannan girman kan da hasadan shi yasa suka ƙi imani da abin da ya dace su yi imani da shi, wanda su sun san haka. Saboda hasada sun ga annabin ƙarshen ba a cikinsu yake ba, shi yasa suka kafirce. Wannan kuma dan a tsoratar da musulmai game da su, kada musulmai su amince musu, musulmai su tsorace su, su yi taka tsantsan game da su, kada su riƙe su a matsayin masoya, kada su riƙe su abokanan shawara. Duk Ubangiji ya koro aya 83, wanda kuma duk da haka zaka samu a farkon surar akwai inda aka tattaba kafin a kawo aya ta 40 din, an dan tattaba bayani akan su, inda Allah ta'ala yake cewa wa iza khalu ila shayatinihim. Malaman tafsiri suka ce nan ana ishara ne zuwa ga su wa'annan Ahlul kitabi, yadda suka koma munafikai suka koma zuwa ga shedanansu, shedanansu Ahlul kitabi kenan. Haka Allah ya taba bayani akan su inda yake cewa inna Allah la yastahi an yadraba masalan ma ba'uda. Su ma nan Yahudawan ne suka ce Allah baya buga misali da kuda ko sauro ko wani abu irin wannan. Allah ya maida musu martani. Nan gaba ma in mun ƙara gaba Allah zai yi ta kuma jajjeho bayani akan su. Za a kawo bayanin alamtar ilal ladzina kharaju min diyarihim, akan su ake magana da sauran abubuwa ga sanan. Wannan duka me ake so? So ake a nuna mana su wane ne ahlul kitab. Ashe dukkan musulmin da ya ƙi ji to ba zai ƙi gani ba. Idan kai watsi da maganar Allah game da wa'annan ahlul kitab din, har ma ka zo kana kare su, bai kamata a ce musu kafirai ba, bai kamata a ce kaza ba. Har ma mutum ya zo yana tawili akan cewa wai wa'annan ahlul kitab din da ake magana, ana magana da ahlul kitab din da suka yi zamani da manzon Allah ne, abin bai shafi ahlul kitab na yau ba, da sauran tawile tawile na ƙarya. Duka wa'annan ayoyin sun tabbatar mana wannan ba haka ba ne. Allah ya ce ba za su taɓa yarda da kai ba, walan tarda, tun na da har na yanzu. Shi yasa Allah ya kawo lan, ba za su taɓa yarda da ku sai kun bi addinin su. Shi yasa za su iya mu'amala da kai, dan wani na kawo shi ba, to ai ga su muna mu'amala da su kuma muna jin daɗi, kuma gashi kuma kaza kaza kaza. Za ka iya mu'amala da su ka ji dan wani daɗi na wani lokaci, amma suna jiran fursa ne, suna jiran wata dama ne a kanka. Matukar ba ku addinin na naka ka saki ba, kana nan kana cewa ni musulmi ne, kana cewa kai sunanka Ibrahima ko Isa ko Muhammadu, ba kai musulmi ba ne, kana sallah, kana zuwa masallacin Juma'a, suna gani. Duk yanda ka bi musu abin da suke so, suka ce kaza suke so kai kai, kuma kaza muke so, in ba haka ba za mu yi maka kaza ba, kai kar ka yi tsammanin sun yadda da kai. Ba su yadda da kai ba tun da baka baro musuluncin nan ba, to har yanzu ba su yadda da kai ba. Don haka fursa kawai suke jira, idan suka mori abin da suka mora daga wajenka, suka samu biyan buƙatar su yi watsi da kai, su tsotse ƙwallon mangoron ne su yi jifa da kuda. To wannan shine ɗabi'ar su. Haka suka yi da manzan Allah, duk amanar da manzan Allah ya ba su sai da suka yi yunkurin hallaka su. Da haka ba abin amincewa ba ne, ba abin yarda ba ne. Allah ya tsare mu daga sharrin su. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato in lokaci ba sai na duba.